Bismillahirrahmanirrahim. Jinin Jikina, babi na 7. Hirar soyayyarsu suka sha kamar ba gobe. Zuciyoyinsu na cike da farin ciki. Ba su suka baiwa juna sai da safe ba sai wajen ƙarfe 11:30 na dare. Kowannensu ya wuce ɗaki cike da kewar ɗan uwansa. Ko da Muskan ta je ɗaki su Farida har sun yi bacci. Don haka ita ma ta shirya cikin kayan baccinta ta kwanta zuciyarta fal farin ciki. Haka ɓangaren Faris shi ma yana shiga ɗaki ya sauya kaya zuwa na bacci ya kwanta zuciyarsa fal farin ciki. Washegari da sassafe bayan sun yi karin kumallo Faris ya ce musu su shirya zai kai su shopping. Rawa suka hau yi suna tsalle sai da ya daka musu tsawa suka nutsu kuma ya ƙara da cewa wallahi cikin minti 10 idan ba su shirya ba zai yi tafiyarsa. Fu ya fice zuwa motarsa yana jiran su. Gudu-gudu sauri-sauri suka je ɗaki dama da shirinsu mayafi kawai suka ɗauko. Suka ɗan gyara makeup na fuskarsu ba su yi wani kwalliya mai yawa ba da suka yi dukkansu sanye suke cikin baƙaƙen Arabian gown. Sun yi rolling ɗin kansu da ɗankwalin gown ɗin sun yi kyau sosai. Barin ma Muskan da take glowing wani haske kamar Balarabiya. A mota suka same sa ya haɗa gidan sama da ta ƙasa. Buɗe motar suka yi suka shiga, Muskan a gaba Farida da Humaira a baya. Tun da suka shiga bai tanka musu ba. Su dai dariya ne yake son gifta musu amma haka suka danne ba su yi ba. Gudun hukuncin da Faris zai yanke musu. Stupid girl, kun raina ni ko? Zan haɗu da ku ne, marasa kunyan yara kawai. Na ma yi niyyar tafiya don akwai baby boy shi ya sa na kasa tafiya. In ba haka ba fitowa za ku yi ku tarar ba ni. Ya buga musu wani banzan kallo da suka sha jinin jikinsu. Mota ya ja da ɗan banzan gudu ya fita. Ba su tsaya ko ina ba sai Shoprite na cikin garin Abuja. Sayayya ya musu sosai na kayan sawa, kayan kwalliya da kayan maƙulashe. Daga nan ya wuce da su ice cream shop ya sai musu. Park ya wuce da su shan iska. A can suka keɓe da baby boy ɗinsa suka sha love sai yamma lis suka koma gida da gajiyar yawo. Da dare suka sha hirarsu yacce suka saba. Bayan kwana 2, kamar yadda Dad ya faɗa to haka aka yi ya karɓi adireshin gidan su Muskan da ke Bauchi shi da ɗan uwansa da abokansa biyu suka isa garin Bauchi direct unguwar su Muskan ta ba su adireshi suka je. Ba su wani sha wuya ba suka samu gidan suka aika yaro ya musu sallama da mai gidan. A cikin gida yaro ya ce ana sallama da Baffa. Kasancewar bai fita aiki ba ya sa ya je har ƙofar gida. Ko da zuwansa ya ga manyan mutane nan ya musu iso har cikin gida. A babban falon gidan ya ajiye su aka kawo musu lemu da snack. Bayan sun ci sun sha nan suka sanar da shi me ke tafiya da su. Sun zo nemar wa ɗansu ne auren Muskan kuma ita ma Muskan ɗin na a wajensu. Buɗar bakin Baffa ya ce sai mai in tana wajen ku. Ai ni tuni na tsame ta daga jinina. Tunda yarinya yawon dande ta je ni ba ubanta ba ne kuma ba haɗina da ita. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Masifa sosai ya yi wa su Dad ya kore su, kuma har da cewa daga rana irin ta yau kar su sake zuwar masa da maganar shegiyar yarinyar nan. Jiki a sanyaye su Dad suka bar garin Bauchi. Tun a hanya Dad ya rinƙa bai wa abokansa haƙuri da gaya musu abin da ya faru da Muskan. Duk sun tausaya mata kuma su sun yarje ƙanin Dad ya ce shi zai wakilce ta a matsayin uba. Iya murna Dad ya yi, har suka ƙarasa garin Abuja. Suka yanke gobe su Dad su je gidan Usman ɗan uwansa neman auren Muskan wajensa. Da wannan shawarar da suka yanke suka isa gida. Sai bayan isha'i misalin ƙarfe 8:30 suna a zazzaune a falon ƙasa, Dad ya yi gyaran murya ya kwashe duk yacce suka yi da Baffa da suka je, har da abin da abokansa da ɗan uwansa ya faɗa. Ya ƙara da cewa gobe za su je neman aurenta wajen ɗan uwansa Usman insha Allah. Godiya sosai Muskan ta yi wa Dad, har Baba Usman aka kira mata suka gaisa ta masa godiya. Hira suka yi da shi sosai kamar ta mahaifi da ɗa. Baffa kam ko bayan tafiyar su Dad ya shiga wajen matarsa ya sanar da ita su waye Dad da abin da yake tafe da su. Ita ma ta hau sababi wai Allah ya raba su da alaƙaƙai. Yanzu kuma sai da suka soma cin arziki za ta dawo tab ai ba zai yiwu ba. Nan suka yi ta zagi da masifa. Washegari su Dad sun je neman aure an ba su har sun yanke aure bayan Muskan ta gama NECO da sati ɗaya za a yi aure. Dad ya sanar da su Mom abin da suka yanke. Nan aka soma shirye-shirye kasancewar su Muskan sun fara NECO ba kanta. Amma kullum suna manne a waya da Faris, wani sa'in kuma suna tare a gida. Fati Tun bayan da suka yi magana da ƙawarta Mima ba ta sake waiwayar Faris ba, ko a waya ba ta kiransa, amma can cikin zuciyarta kuma ta ƙudura niyyar da zarar malamin ya dawo za su wajensa. A haka rayuwa ta ci gaba da gudana. Muskan na faman preparation na gama school da bikin kandinsu, wani ɓangaren nata kuma na shirye-shiryen bikinta da Faris. Haka shi ma Faris yana busy yanzu, sam bai da lokaci, yana can yana gyaran gidan da za su zauna da Baby Boy, duk da ko an yi auren ba nan za su zauna ba, can London za su, sabida aikinsa, kuma ba zai iya zuwa can Baby Boy na nan ba, shi ya sa su Da suka yarje masa kan bayan aure za su tare da can da matarsa. Fati sun je wajen malamin amma kash sun tarar bai da lafiya sosai. Nan suka baro gidansa suka dawo gida duk ran Fati a ɓace, don ba ƙaramin tashin hankali ba Fati ta shiga jin an sa ranar auren Faris da Muskan. Shi ya sa ta sa Mima a gaba sai sun je wajen malam. Kuma ko da suka je sai suka tarar bai da lafiya. Mima ce ta yi ta kwantar mata da hankali kan cewa ta bar su, ai ko bayan auren sai su je, in ya so su fitar da ita daga gidan, don akwai wani hatsabibin boka a garin Bebeji da ke Kano, to can za su. To Kanawa ko Bebeji ne ko Bebeji dai ga dai shi nan, ban san garin naku ba. Da wannan shawarar Fati ta sa ma zuciyarta ruwan sanyi ta koma shanawa. Sati 2 ya rage auren Muskan yanzu, ta gama NECO har sun yi kandi, aurenta kawai take jira. Mom ta tafi Dubai haɗo kayan lefe da kayan kicin da furnitures. Ka ji fa abin manya malam. Kai kuwa nan 'yar tukunya in za ka siyo ta a Dubai nan kuɗin ma kawo ta ya ishe ka bala'i. Bayan sati ɗaya, Mom ta je Dubai ta dawo lafiya da kaya niƙi-niƙi wanda ta sayo, kama daga kayan lefe, kayan kicin, furnitures da sauransu. Gida duk ya cika da 'yan uwa sai shirye-shirye ake ta ko'ina. Gyara sosai Muskan ke sha don wata 'yar Maiduguri Mom ta ɗauko tun ana saura one week auren ta zo. In ka ga Muskan za ka rantse ba ita ba ce ba don ta canza, fatarta ta ƙara laushi sai sheƙi take. Kuma dama tun can ita ɗin mai laushin fata ne. Tun da aka fara shirye-shirye Faris ba su haɗu da Baby Boy ɗinsa ba sam, don Mom ta hana sa zuwa part ɗinsu. Sai dai su yi waya, ga shi yau ana saura kwana 4 auren. Events kala-kala suka haɗa. Akwai kamu, Fulani Day, ƙauyawa day, sai dinner da mothers night da za a yi. Sai kuma walima da za a yi kafin ɗaurin auren ran Asabar a gidan su Faris. Yau ta kama Laraba za su yi Fulani Day, don jira suka yi ƙauyawa day, gobe kuma kamu. Shiru su Farida ke yi da ƙawayensu cikin shiga irin ta Fulanin usul, daga can gefe kuma Muskan ne da friend ɗinta na school kamar su Mina da Kubra ana ta tsara mata kwalliya cikin kayan Fulani. Mai kwalliyar da suka ɗauka daga kamfanin Tara Makeup take, ta iya kwalliya sosai. Daga ɗayan gefen kuma su 'yar Matsala, Fati, Azlan, a'a ni fa ba zan iya lissafo wannan sunayen ba. Bayan an gama kwalliya ne wayar Muskan ta fara neman agaji. Hannu ta miƙa ta ɗauka zuciyarta na bugawa. Heartbeat ta gani a rubuce, nan ta ɗauka cikin muryarta mai sanyi ta yi sallama haɗe da gaishe sa. Amsawa ya ce, "Baby boy, ina missing ɗinki. Please ki zo na ganki ko na mintuna ne, wallahi za ki kashe ni da missing ɗinki." Can ƙasa-ƙasa kamar munafuka ta ce, "Nawan yi haƙuri, wallahi ni ma ina missing ɗinka. Mom ta hana ni fita fa. Kuma yanzu idanuwan su Farida na a kaina, ina fita za su gaya mata." Ba ta ida maganar ba sanadiyyar jin sallamar Mom da ta yi ya sa ta cusa wayar ƙasanta. Mom ce ta shigo hannunta riƙe da kwaf ta ƙarasa gabanta ta miƙa mata, "Oya shanye yanzu ki ban kwaf." Tana yatsuna fuska ta karɓa ta ce, "Mom, wallahi wannan akwai ɗaci, don Allah ki ban ɗayan." An ƙi a bayar, za ki sha ne ko yaya ko sai na ɗura miki? Jin Mom ta ce za ta ɗura mata ya sa ta kafa kwaf ɗin a baki ta shanye tana kakarin amai. Kika amayar ni da ke. Sha sha kawai. Ba ki san amfaninta ba shi ya sa, ashe wai sha-sha-sha aka sa, inna lillahi ba sha sha ba. To sha sha sha, ba ki san amfaninta ba shi ya sa ta sa kai ta fice. Dariyar da Humaira ke ɓoyewa ne ya fito, sai da ta yi mai isarta tukun ta ce, "Jibe ki mana." Ƙaramin bakinta ta cinno alamar za ta yi kuka. Farida ce ta kara wajenta da sauri ta ce, "Baby boy, kar ki yi kuka please, za ki ɓata kwalliyarki fa." Kuma Humaira stupid ce, ya za ki sa ta kuka, ko kina so ki ɓata mata kwalliya ne? Hannunta ta haɗe ta ce ta yi haƙuri, "Baby boy, ki yi haƙuri kin ji." Kai ta gyaɗa alamar ta haƙura, kuma ta ji daɗin yadda suka kira ta baby boy. Sai lokacin ta Tuna da wayarta da bata kashe ba. Ɗagawa ta yi ta sa kunnenta ta ce, "Heartbeat, baka kashe wayar ba?" "Eh baby boy, ban kashe ba, ina jin ku, kar ki damu zan haɗu da su kin ji ko?" "Ok, na ji to. Me mom take baki mai ɗaci da baki so?" "Ba komai." "Na ji to, tunda ba za ki faɗa min ba, ki kula, bye. Ina son ki." Ya kashe wayar. Wayar ta bi da kallo ta ce, "Ni ma ina son ka." Taro suka yi sun gama Fulani Day lafiya aka watse, haka suka ci gaba da gudanar da event ɗinsu lafiya. Sai ranar kamu Faris ya ga Muskan. Ba su ma samu sun yi magana sosai ba, Faris sai bin baby boy ɗinsa da kallo yake yi don ya ga ta canza kwata-kwata. Ranar Juma'a ƙarfe 7 na safe gida ya kacame da hayaniya, sai shiga da fita ake, kowa ka gansa cikin kwalliya na lemon sky blue da ratsin pink a jiki, head pin da ke ɗaure a kansu. Motoci ne birjik a ƙofar gidan, manya-manyan motoci, kana gani ka san an narkar da naira wajen siyan motocin. Farida ce ta ce, "Kun gama kwalliyar ne?" Ita ma tata fuskar dam da makeup. "Mun kusa dai, head ne kawai ya rage muke gyarawa." "Ok, don Allah ku yi sauri, suna can suna ta damuna da waya. Nan da minti 10 an gama insha Allahu." Ai kuwa wajen minti 10 aka gama wa Muskan kwalliyar nan suka jera don fita zuwa Mothers Night. A ƙofar gida suka yada zango, sauran ƙawayen sun shiga sauran motocin. Wajen wata baƙar mota suka nufa da Muskan, nan suka buɗe suka zaunar da ita haɗe da kullo ƙofar, su ma suka je suka shiga aka ja motocin aka haɗa. Ƙamshin turarensa ne da nata ya gauraye da sanyin AC, nan wani fitinannen ƙamshi ya mamaye motar. Hannu ya sa ya jawo ta zuwa jikinsa ya rungume ta, a kunne ya raɗa mata, "I miss you baby." "Uhm," ta ce, don ita a takure take, wani irin electrical spark ne yake ziyartar ta. "Uhm kawai za ki ce?" Shiru ta yi har yanzu. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa shi rinƙa mata hira, duk da ba ta amsawa bai sa shi yin shiru ba. Har suka isa Sheraton Hotel da ke Abuja. Tare suka jera hannunsa riƙe ciki har suka shiga cikin hall ɗin, inda masu ɗaukar hoto da bidiyo suke aikinsu da wutar flash ke haska su. Suna shiga MC ya sake kiɗa mai sanyi. Bayan sun zazzauna aka soma gabatar da taro. Anwar ne ya karanta tarihin Faris, Mina kuma ta karanta na Muskan. Taro ya yi taro, an ci an sha an tiƙi rawa, inda na hango su sauran mutane ga su nan dai an zazzano, ba wacce zan faɗi sunanta. Yawwa. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Asabar misalin ƙarfe 1 aka ɗaura auren Salman Faris da Muskan a kan sadaki ₦100,000. To, auren da manya-manyan mutane na cikin Najeriya da wajen ƙasa suka halarta, daga abokan Dad har na Faris na waje sun zo da na gida Naija. Cikin gida an yi walima an tashi lafiya, inda aka gayyaci babban malamin nan Sheikh Kabiru Gombe ya wa'azantar da su, sai ƙarfe 1 aka watse. Nan aka ci gaba da gudanar da biki har yamma. Waɗanda za su kwana suna nan, waɗanda kuma za su tafi sun tafi. Shi kuma Faris da abokansa a wani penthouse na Dan suka taru, can suka yi reception nasu. Da dare bayan sallar magariba yawancin mutane sun watse, ɗaiɗaiku ne suka rage da dangi, suna shirye-shirye miƙa amarya gidanta. Muskan na kwance bisa gadon idonta a lumshe tana ciza leɓenta ta dafa kanta ta alamar yana mata ciwo. "Sis, lafiya ko dai kanki ne ke ciwo?" Farida ce ta yi maganar. "Eh sis, kaina ke ciwo, ina ji kamar faɗowa zai yi wallahi." "Sorry, bara na gaya wa mom to." Ta miƙe tare da ficewa ɗakin. Mina ce ta matso kusa da Muskan, cikin kunnenta ta raɗa mata, "Amarya, mun kusa kai ki wajen angon, za ki warke in kin kasance da shi, ki daure." Ta kanne mata ido ɗaya. Dukan wasa Muskan ta kai mata, ta turo ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Allah Mina, ba na son haka fa." "Ai gaskiya na faɗa, anyway dai mu bar zancen kawai." Mom ce da wata 'yar uwarta Anty Maijidda suka shigo ɗakin, Farida na biye da su. Har bakin gado inda Muskan take Mom ta je ta zauna. "Daughter, ciwon kai ko? Na san za a rina saboda yawan hayaniya da gajiya, sannu. Yanzu zan kira Faris ɗin ya sai miki magani, yanzu ki tashi a shirya ki, ga Anty Maijidda nan zan turo Anty Sis su shirya ki, kin ji, ki daure." Anty Maijidda, sai ku yi hanzari saboda kar 'yan ɗaukar amaryar su zo ba ku shirya ba. Yanzu Anty Sis za ta shigo. Tana fita ba daɗewa sai ga Anty Sis nan, ita da Anty Maijidda suka shige ciki da Muskan. Wanka suka mata da ruwan turaruka, jikinta sai sheƙi yake yi, ga ƙamshi da take ta zubawa. Ga shi kuma ta sha gyaran amare wacce 'yar Maiduguri ta yi mata. Cikin mintuna 30 su Anty Sis suka shirya ta cikin wata milk colour lifaya, jikin lifayar duk stone da fulawa wanda kalar fulawa ɗin golden ne. Muskan ta fito daban kamar wata Shuwa Arab ta zama, ga wani fitinannen ƙamshi da ke fita a jikinta. Bayan an ba ta haɗin amare ta ci ta kuma sha na sha, Anty Sis suka ja hannunta zuwa falo inda su Hauwa M. Jabo Suke sauran dai mutane. Bayan an zaunar da ita aka yi ta zuba mata nasihohi haɗe da sirrikan riƙe miji kamar su tsafta, kissa, magana dai da sauransu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Yau kun ji muryar ta ƙato ko? Mura nake yi, ga ta nan ina ta garzalo muku ita, Allah ma ya sa kuna gane me.